Kai da gana na masallata ka tsahir dakali, ka ga dai aljanna ba su ganganta ba, wuta ma ba su ganganta ba, mizani ma ba su ganganta ba, sirati ma ba su ganganta ba, ka tashin alkiyama ma ba su ganganta shi ba, annabin nan naku ba su ganganta shi ba, Allah nan naku ba su ganganta shi ba. Wani kafirin ya ce da kaga na masallata ka tsahirta kai kallo, daga kallo sai ya zaburo ya zo ya hura wuta. Suka tura hannunsu ya kama, suka murtuke, suka ce idan azaba ta wuta ce, to yanzu a tura su sun yi. Aje ka ba Muhammadu labari, sun yi rantsuwa da gumakan zafi, sun rantse da gunkin lamaru, da lata da kulla da habaru daga wannan zamani Madina ba da ƙasar ba. Sai sun kare ku su kama Annabi Muhammadu manzon ku su yanka shi in sun yi Madina su washe ku. Daga nan musamman ɗan yaro sai ya fito daga cikin birnin Tabuka, ayyamun ba ayyamun, ana kwana ana tashi, kwanan sa 40 dai babu, ya sauka birnin Madina, ya tarar da Annabi ma ashabihi tare da sahabban nan nasu yana zaune. Yace sarkin ma'aika Muhammadu ashaddu min al-kuffar Tabuka matsanantan kafirci, su dai da gargaɗi ba za su ba, Annabi Muhammad su kuma ba za su biyu da annabatin kyauta ba, sai dai duk za ka yi harmar yaki manzon Allah ka yi harmar yaki. Mu je birnin Tabuka gurin gaba mu sake bin takobin mu je da kafiran Tabuka ila kallon sarkin Allah Muhammadu nasara suna gare ka Rasulullah. Ma'aikin Allah ce to sai ku tsahirta sun da kana ya sauka da labarin yaƙin birnin Tabuka, sannan mu je Tabuka gurin gaba mu sake bin takobin mu je da kafiran Tabuka. Ayyamun ba ayyamun ana kwana ana tashi, kafirai suna aike birni birni, su ma mutanen Tabuka suna aike da bakar magana ga Rasulullah. Sahabban Annabi Muhammad kuce ma'aikin Allah in dai za ka yi harmar yaƙin birnin Tabuka, kai harmar yaƙin manzon Allah mu je Tabuka gurin gaba mu sake bin takobin mu je da kafiran Tabuka. Yaya taron nan namu annabi abin da ba aika ba, yaya mutum ne mai aika shi? Ka san ko sai na almakaho ne, almakaho ba zai ga yaƙi ne Ibrahim. Ayyamun ba ayyamun ana kwana ana tashi, za iya umun wata rana falan zala ayatin sai aya falan zala Jibrila sai da kada ya sauka min indillah daga ikon sarki ta ba maji riko ya ce ya karauka Allah Muhammad bin Salami Ubangijin suna karanta masa gaisuwa bayan gaisuwa ga aya bayan gaisuwa. Falamma ata Badar alayka bi nafsihi da kanka za ka je Badar ba ka aikewa. Annabi ya ce to jama'a yau dai ga labarin yaƙi ya sauka na birnin Tabuka, ga ko ciwon ido ya kama ale ina zan gaba da ta tafi in ka bar gaba da miji sallah mai kan ga kan mala daga barin sahabban Annabi suka sake cewa ma'aikin Allah in dai za ka yi kama yaƙin birnin Tabuka kai harmar yaƙi Halilu Rahmani mu je Tabuka gurin gaban kai su da tukwanin mu bi da kafiran Tabuka manzon Allah ya taron nan namu annabi abin da ba mu aika ba ya mutum ne mu aika shi. To sai nan sayyidina Abubakar sai ya tashi ya koma gida ya yi alwala ya yi wanka ya yi kamar yaƙi ya roƙi gafara ga iyalansa. Annabi ya ce to jama'a ma'aikin Allah Muhammadu sayyidina Abubakar sai ya koma gida alwala ya wanka ya kamar yaƙi ya roƙi gafara ga iyalansa. Ya ce to jama'a ku yi mana gafara za mu je Tabuka gurin gaba ko mu kuma ko ban ko ba ba za mu bai kafi ba mu kasu masallata da karan masallata mu je ku yi mana gafara za mu je Tabuka gurin gaba ko mu koma ko ba mu koma ba ba za mu bai kafi ba mu kasu masallata sakar mu masallata mu je aljanna ba game da hisabi ba. Abdurrahman bin Jarrah ya koma gida ya alwala ya wanka ya tamar yaƙi ya roƙi gafara ga iyalinsa. In ce to jama'a ku yi mana gafara za mu je Tabuka gurin gaba ko mu koma ko ba mu komo ba ba za mu bai ka abin ba na kasu musallata sakar mu musallata mu je aljanna ba gane da hisabi ba. Abu Ubaidatu ibn Auf ya koma gida ya alwala ya wanka ya tamar yaƙi ya roƙi gafara ga iyalinsa. Ya ce to jama'a ku yi mana gafara Za mu je Tabuka gurin gaba, ko mu koma ko ba mu koma ba, ba za mu ba ka fi baya ba. Mu tashi mu sallata, ka kai mu sallata, mu je aljanna ba game da hisabi ba. Sannan su wasi aka wa Abdul Qasim wa Abdul Samad wa Khalid bin Walid suke hamar yaƙi su roƙe gafara da iyalinsu, suna kan jama'a ku yi mana gafara, za mu je Tabuka gurin gaba, ko mu koma ko ba mu koma ba, ba za mu ba ka ba ba. Matashi mu sallata, ka kai mu sallata, mu je aljanna ba game da hisabi ba. Annan Umar fa Umar bin al-Samari wa Umar bin Asi wa Sulaimana bin al-Kawai suke harmar yaƙi su roƙe gafara ga iyalinsu. Ina ke jama'a ku yi mana gafara, za mu je Tabuka gurin gaba, ko mu koma ko ba mu koma ba, ba za mu ba ka ba ba. Mu tashi mu sallata, ka kamu mu sallata, mu je aljanna ba gane da hisabi ba. Wa bilalukum bin haramata bawan Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya koma gida ya alwala ya wanka ya kamar yaƙi ya roƙi gafara da iyalinsa. Ya ce to jama'a ku yi mana gafara, za mu je Tabuka gurin gaba, ko mu koma ko ba mu komo ba, ba za mu ba ka ba ba. Mu tashi mu sallata, ka kamu mu sallata, mu je aljanna ba game da hisabi ba. Annabi ya ce to jama'a ga taro ya yi taro, ga kuma al'umma ta taro, amma Aliyu ne bai zo a cikin taro ba. Ciwon ido ya kama mazan gawa garga mai zamani Ali Kwadiriya ba na ma ba. Sahabban annabi suka sake cewa manzon Allah in dai za ka yi harmar yaƙin birnin Tabuka, kai harmar yaki manzon Allah mu je Tabuka gurin gaba, mu sa sai ban tafi mu daina kafiran Tabuka ma'aikin Allah ai da kada musu kuma zuwa Muhammadu nasara tana gare ka Rasulullah. Yaya taron nan namu annabi Muhammadu abin da ba mu aika ba, yaya mutum ɗaya ne ya aika shi? Ka san ko sai da annabi kafiri ai shi ka ba zai ka yaki ba. Misali na ma'aikin Allah ya harmar yaki da shi da sahabban nan nasa Talhatu da Zubairu su ne madauka tutar yaƙin nan na annabi Muhammadu, Sadala da Musabu su ne madauka nan yaƙin nan na annabi Muhammadu. Sannan ma'aikin Allah ya harmar yaki fito daga cikin birnin Madina, suna tafiya ayyamun ba ayyam, ana kwana ana tashi, kwanan su 40 ɗaya babu. Rannan suka je suka sauka bakin kogin birnin Tabuka, lokacin sallah ya haɗu, al'umma ya kira sallah bakin kogin birnin Tabuka, kafirai matsala bakin kogin birnin Tabuka, sai suka ji kiran sallar bila, sai suka ɗauka subhanallah ta a'udhu billah ta. Yau tun da aka yi kiran sallah bakin kogin na Tabuka, wataran cikin Tabuka la a yi sallah ne. To kafirai matsala bakin kogin birnin Tabuka sai suka fito suka ce to kai Madinawa, abin da za mu gaya muku yau daga wannan zamanin ba da sallah ba sai sun kare fuska ma annabi Muhammad kuma su yanka shi. Ko sarkin Tabuka bai san labari ba, yau sai sun kama wannan Abdullahi sun yanka shi. Kafirai suka yi harmar yaki suka fara sansanin manzon Allah da yaki, aka so maka da shokekeniya da gurayya. Allah mun mubarazani, Allah mun munajikan bayar da bayyana safai, Allah mun mubarazani munajikan bayar da bayyana safai, suna karo da sokekeniya da bugayya a tsakanin sahu biyu, kwanan su 40 ɗaya babu ma'aikin Allah na zaune bai ga alamar mai doki bishi kuma ya nan bai ga alamar karewarsa ba. Kullai da cikin dare manzon Allah ya ce subhanallah subhanallah, da wannan yaƙi rashin mazaje ne, da mazaje suna wannan yaƙi da yanzu yaƙi ya kare mun komo mare na muna zaune. To sa'in nan